Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake shirin fara fafatawa gaban kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa nan da ranar Litinin mai zuwa, jam'iyyar PDP da ɗan takararta sun ce 'yan Najeriya za su sha mamaki dangane da sakamakon da zai fito, domin reshe zai juye da mujiya bayan ciko ya biyo bushiya. Gamayyar zababbun 'yan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya a jam'iyyun hamayya sun dunkule da muradin watsawa jam'iyya mai mulki ƙasa a ido ta hanyar tabbatar da ganin cewa shugaban majalisar ya fito daga tsagin su ko ana ha maza ha mata. Masu magana a kafafen yada labarai sun leko ɗauke da shawara ga gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar bisa yadda ya bari shawarar gurɓatattu ta yi tasiri a kansa wajen kasa jure adawa da kuma kama waɗanda suka zarge shi da sanyin katsalandan a gwamnatin ɗan Moɗi. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, cikin salo irin na yadda ɗillin ta kayi ɗillin, ya roƙi gwamnatin da za ta zo nan gaba da ta yi wa Allah da ma'aiki ta ƙarasa ayyukan da gwamnatinsa ta fara domin amfanin al'umma. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun bayan kammala babban zaɓen shekarar 2023 da muke ciki, kamar yadda aka sani, muhawara tana ci gaba da faruwa tsakanin masu da'awar nasara da kuma masu ikirarin cewa an tafka magudi a sakamakon zaɓen da aka bayyana cewar APC ce ta lashe shi, wanda kuma bisa ga tsari masu korafi suna garzayawa ne zuwa ga kotun sauraron kararrakin zaɓe domin fayyace ikirarin su na cewa zaɓen yana da lam'a. Tuni rahotanni suka ce Litinin ɗin nan mai zuwa ne za a fara baje ta a faifai tsakanin lauyoyin jam'iyya mai mulki da suke kare Bola Tinubu da kuma lauyoyin PDP masu kare Atiku Abubakar, wanda kuma gabanin hakan PDP da kusan dukkanin mabiyanta ke cewa suna kyautatawa kansu zaton samun hukunci mai daɗi, ma'ana dai su ma suna ganin cewa Atiku is coming cikin yanayin da zai bawa 'yan Najeriya mamaki. Kowace da'awa masu sukar sakamakon zaɓen ke yi? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa mataimaki ne na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin kafafen yada labarai, ya ba mu amsar wannan tambaya.
Akwai abubuwa da dama da wato aka yi kuskure wanda kuma aka yi su ba bisa doka ba da tsarin gudanar da wannan zaɓe, wanda ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ita wato doka ta bata dama ta tsaya a kansu. Daga ciki akwai inda muke kalubalanta cewa wannan ƙuri'u da ake maganan sama da miliyan 1.800 ta ina Bola Ahmed Tinubu ya same su, tare da kuma rashin samun kaso 25 a birnin tarayya Abuja, wanda doka ne yana na kundin tsarin mulkin Najeriya a cewa dukkan ɗan takara ko kuma wanda za a bayyana matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na shugaban ƙasa ya samu kaso 25 a jihohi 24 da birnin tarayya Abuja. Wannan na daga cikin abubuwan da muke kalubalanta tare da kiran kotu cewa ta sauke ko kuma ta ƙwace wannan certificate na shi Bola Ahmed Tinubu, ta ayyana mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, duba da irin kurakurai da aka samu kuma tare da tabbatar da cewa bai samu wannan wato ƙuri'u ba wanda za mu bayyana a gaban wato kotu, tare da batun rashin amfani da BVAS, na'ura ce da za ta dinga karɓar sakamako kai tsaye bayan an bayyana su a rumfunan zaɓe, wanda a wannan lokaci a nan take bisa dokar INEC akwai wato amfani da wannan BVAS, amma kuma saboda na ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalanta, ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC dole za ta yi wa al'ummar Najeriya bayani bayan biliyoyin nerori da gwamnatin tarayya ta kashe domin tabbatar da samar da wannan na'ura tare da inganta zaɓe. Wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalanta, kuma muna da yaƙini tare da wato addu'a cewa in Allah yadda komai rabo ne, kuma tabbas Allah shi ke bada wannan mulki a inda ya so, yayin da ya so, kuma ga wanda ya so. Za mu iya ƙoƙarin mu domin tabbatar da cewa ita kanta ɓangaren shari'a a wannan ƙasa mun gwada ingancin ta tare da tabbatar da cewa akwai adalcin da dukkanin ɗan ƙasa zai iya nema daga wato ɓangaren shari'a a wannan ƙasa. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba, kuma ina mai tabbatar maka tare da al'umma da magoya baya cewa in Allah yadda muna nan muna kan nasara, saboda ita kanta kotun tana da kwanaki 180 domin ta tabbatar cewa ta bayyana matsayarta a game da wannan batu, sai kuma ita wato kotun koli da take da kwana 60 inda za ta bayyana damarta akan wannan shari'a.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan harkokin kafafen yada labarai. To sai dai da alama masu nasarar, wato dai jam'iyyar APC da kuma shi zababben shugaban ƙasar Tinubu, cewa suke kanku ake ji, domin shirye-shirye tuni suka gama yin nisa da nufin girka tasa sabuwar gwamnatin ta hanyar zakulo muhimman mutanen da yake jin cewa zai yi aiki da su a kunshin majalisar zartarwa. Ko da dai ba a hukumance hakan ta fara bayyana ba, amma dai bisa motsi irin wanda Bahaushe ke cewa somu somin hauka zub da miyau, ana ganin Tinubun da wata alama irin ta inda bakinsa ya karkata wajen gano mutanen da zai iya tafiya tare da su a gwamnatinsa. Ko a baya-bayan nan cikin wata ziyarar wuni biyu ta kaddamar da wasu manyan ayyuka da gwamnan Rivers Nyesom Wike ya yi wa jiharsa, an jiyo Jagaban na fayyace nagartar Wike duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar PDP, har ma yana bayyana cewa mutane irin su ake buƙata domin murginawa da ci gaban kowace irin gwamnati. Duk da cewa a wajen taron an samu cin karo da juna a kalaman jigajigan biyu, wato tsakanin Tinubun da shi Wike, musamman kan batun biyan bashin wasu kuɗaɗe na wasu daga cikin waɗannan manyan ayyukan tituna da wasunsu mallakin gwamnatin tarayya ne. Domin Tinubu cikin raha ya ce duk da mutanen Rivers sun nuna masa halacci wanda ba dan su ba da ruwa ya cinye shi, amma duk da haka Wike fa baya bin shi wani bashi, illa dai a duba wata sahar domin ƙulla alaƙa a nan gaba kafin biyan waɗancan kuɗaɗe. Idan ba a manta ba dai, gwamna Wike yana cikin 'yan gaba-gaban gwamnonin nan 'yan biyar na Integrity Group da suka yaƙi buƙatar Atiku Abubakar ta zama shugaban ƙasa, duk kuwa da kasancewarsu 'ya'yan jam'iyya guda, wanda sauran jihohi ma akwai waɗanda suka yi motsi irin wannan mai cike da zargin cin amanar jam'iyyarsu tare da mara wa buƙatar Tinubu baya ta ƙarƙashin ƙasa, wanda wannan ta sa ake ganin cewa idan Tinubun ya shiga ofis dole zai rama wa kura aniya ta wajen yi wa waɗannan mutane ramakon biki ta hanyar janyo wasansu a gudanar da gwamnati tare. A ɓangare guda, gwamnatin ta APC dai ana ganin za ta zo da tarin ƙalubale a gabanta, musamman ta fuskar yadda alaka za ta kasance tsakanin ta kenan da ɓangaren majalisa, sakamakon yawaitar waɗanda suka zo wakilci ƙarƙashin jam'iyyun hamayya. Ko da dai majalisar dattawa ita ce jam'iyyar APC mai mulki take da raguwar numfashi na rinjaye, amma majalisar wakilai ta tarayya tuni masu hamayyar suka ja tunga kuma suka fara ikirarin dunkulewa waje guda domin lakucewa APC hanci. Bayan wani zaman sirri da 'yan majalisun jam'iyyar hamayyar suka yi, sun ce yawan su da ya ta sama wakilai 180 ya isa ya juye su tiyarin wannan majalisa ta hanyar fitar da shugaba daga cikinsu maimakon barin jam'iyya mai mulki ta ci karanta ba babbaka. Wata sanarwar bayan taro da gamayyar 'yan majalisun jam'iyyun hamayyar suka fitar kuma aka raba wa manema labarai, sun ce a shirye suke su kafa tarihi a zauren majalisar. Jam'iyyun da suka shiga wannan zama dai sun hada da PDP da APGA da SDP da kuma Labour Party, sai ko NNPP da jam'iyyar ADC da kuma YPP. Kuma sanarwar ta ci gaba da cewa dukkaninsu da suka yi amanna da wannan canji suna da kyakkyawan zaton zai haifar da alheri wajen ƙarasa fatattakar gurɓataccen mulki na jam'iyyar APC. Batun kawo ƙarshen mulkin kowace irin gwamnati ko jam'iyya dai a hannun talakawa masu zaɓe yake, kuma kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, akwai kaso mai yawa na mutanen ƙasa da ya kamata a ce sun samu damar kaɗa ƙuri'unsu a kowane zaɓe, amma kuma dalilin kasancewarsa hadimai a ranar zaɓen suna rasa wannan dama, wanda bincike ya gano cewa adadinsu yana da yawan da zai iya sauya alƙiblar sakamakon da kowane zaɓe zai iya haifarwa inda a ce za su dangwala tasa ƙuri'ar. Wannan lamari ya sanya mahankalta yin kira ga gwamnati da mahukunta ko masu ruwa da tsaki a fagen da su duba yiwuwar sama wa ire-iren waɗannan mutane dama ko rana ta musamman gabanin ko bayan kammala zaɓe, ya zama na su ma sun iya dangwala tasu ƙuri'ar, sa'an nan a haɗa da ta jama'ar gari a fara ƙidaya domin fidda wanda ya nasara. A ci gaban kalaman Abubakar Muhammad General, mamba a kwamitin zartarwa na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, mun ji gabar da yake tabbatar da cewa idan mahukunta sun so samar da yanayi mai kyau da ire-iren waɗannan mutane za su iya kaɗa ƙuri'unsu, ba zai zama mai wata wahala ba, la'akari da yadda aka shigo zamani na ci gaban fasahar sadarwa.
To yanzu dai Allah ya sa mun ci gaba ta fuskar technology. Yanzu za a iya yin komai cikin sauƙi kuma ba tare da fargaba ko tsoron za a samu cutarwa ba. Kowanne ɗan ƙasa an tantance shi, fingerprint nan duk duniya kai kaɗai kake da shi. Inda aka ci gaba muna gani a duniya ana cewa early voting. Akwai wanda ake ware suke yin zaɓe ma kafin ranar zaɓe. Saboda irin wannan dalilai da kan mun lissafo da larure-larurai. Tauye hakki ne, tunda dokar ta ƙasa ta ce duk Ɗan ƙasa yana da ‘yanci a bashi dama ya zaɓe. To dan za ka yi wa hukumar zaɓe aiki, bai kamata a ce wannan dalilin ya zama ka sadaukar da kanka a matsayin taimakawa ƙasa kuma a ce kuma an tauye hakkinka na yin zaɓe ba. Saboda haka waɗanda suke kwanta a asibiti, waɗanda suke kaza da sauransu, ya kamata a ce yanzu technology ɗin nan da muke da shi zai iya tantance mutum, eh, wannan dama yana cikin masu zaɓe, zai iya kaɗa ƙuri'arsa kafin ranar zaɓe koko bayan zaɓe. Ya danganta da yadda hukumar zaɓe za ta iya tsarawa ta shirya. Tunda duk maganar nan da ake cewa an yi sababbin na'urori, biba ɗin nan da sauransu, duk amfanin su kenan, saboda kada wani ya yi zaɓe sau biyu, tunda zai iya tantancewa kuma duk inda aka samu fingerprint biyu sun haɗu zai fitar, zai kansila. To meye dalilin da zai sa ba za a yi wannan ba? Dan kowane ɗan ƙasa a bashi hakki da yake da shi ne ya kaɗa ƙuri'arsa. Mu a fuskar mu na 'yan gwagwarmaya da kuma kare hakkin bil'adama, muna ganin akwai tawaya a cikin wannan abun. In dai har hukumar zaɓe ba ta shirya wa'annan rukuni na 'yan jarida, 'yan kayan sarki da kuma masu ɗamara, sauran ma'aikata, wato ad hoc staff da ake ɗiba, wanda yawansu idan ka haɗa shi da sakamakon zaɓe ya kai ya canja wani abu. Wannan ni kiran da zan yi kenan. Kuma dama mu a hukunce hukumar kare hakkin bil'adama na ƙasa mun taɓa kai wannan tunani na cewa hukumar zaɓe ta faɗaɗa shirye-shiryenta akan waɗanda take ɗauka aiki da ba sa samun damar yin zaɓe da kuma waɗanda suke taimakawa wajen yin aiki kamar su masu ɗamara ɗin da na ambato da sauransu. Hatta ma marasa lafiya da ka faɗa da suke asibiti da waye da sauransu. Ci gaba ya kai ga za a iya yi kowa a ɗauki ra'ayinsa. Wannan shine demokradiyya.
Ya za a yi da 'yan Najeriya da suke zaune a ƙasashen ƙetare, waɗanda su ma 'yancinsu ne su yi zaɓe, tunda na tabbatar mafiya akasarinsu suna bibiyar kafafen labarai na zamani da na ko'ina ma don su ji abubuwan da yake wakana, musamman lokacin da siyasa aka buga gangarta a ƙasa, saboda kowa hankalinsa na karkatowa? Baka ganin ya kamata a buɗe musu wata kafa da za su iya aiko da ƙuri'unsu ko wani abu?
Ba mu ba ne farau akan zaɓen 'yan ƙasa waɗanda suke wasu ƙasashen wanda ake yin zaɓe kuma a turo da sakamako, tunda kamar yadda na gaya maka babu abin da zai gagara wannan ci gaban da muka samu na technology. Ƙasashe kamar su Amurka da sauran waɗanda ake koyi da su haka suke yi, hatta waɗanda suke wasu ƙasashen ana considering ɗinsu a matsayin su. Embassy tana da record ɗin kowa, kuma sannan tana da za a tantance su, a tabbatar da yatsunsu, a tabbatar da wani ko ya wakilci wani ba, wato election by proxy. So haka babu dalilin da zai sa fa aka uzurin cewa me yasa ba za a yi irin wannan ba. Duk ɗan Najeriya doka ta ce. Saboda haka ɗan Najeriya ko baya cikin Najeriya ya kamata a ce hukumar zaɓe ta iya tsara yadda za a iya jin ra'ayinsa akan wa zai shugabance shi. In har demokaradiyyar da muke cewa muna so mu girma a cikinta, muna so mu yi ta yadda ya kamata da yadda muke gani a ƙasashen da suka ci gaba, wanda kuma wannan shine abin da yake sa a ga daidai a harkar shugabanci. Amma in dai za a samar da hanyoyin da zai zama tawaya ga mutane su samu damar su da 'yan ƙasa su faɗi ra'ayinsu akan wa zai shugabance su, to ba demokaradiyya muke ba, wani abu ne tsakan tsakanin mulkin soja da kuma demokaradiyyar da ake fakewa da guzuma ana harbin karsana.
Abubakar Muhammad General kenan, mamba a kwamitin zartarwa na hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, wato National Human Rights Commission. To wannan kenan. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wata shawara da aka shigo da ita ga gwamna Muhammadu Badaru Abubakar bayan kama wasu 'yan hamayyar cikin gida masu magana a rediyo. Amma kafin hakan yanzu za mu dawo dandamalin siyasar Kano domin ɗorawa da dambarwar nan wadda ta biyo bayan kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na cewa za su bayar da shawara a binciki yadda aka yi aka cire sarkin Kano na 14, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Idan dai ba a manta ba, bayan Gwamna Ganduje da kansa, shi ma SA Shehu Isa Direba yana cikin waɗanda suka yi martani tare da fayyace cewa daman sun san za a rana wai an saci zinin mahaukaciya, wato dai Kwankwaso ne zai yi mulki a fakaice, kuma akwai yiwuwar a samu rikicin taware irin na rabuwa dutse a hannun riga tsakaninsa da Abba Gida Gida, kamar dai yadda aka gani tsakanin wasu iyayen gida da gwamnonin da suka karɓi mulki. Da alama shi ma shehun kalamansa ba su yi wa wasu daga cikin mabiya jam'iyyar NNPP daɗi ba, domin a yau mun ji ɗan mai karas Habibu Saddam Makwarari na faɗin ta Allah ba ta suwancaninka ba.
Wannan maganar da Shehu Isa Direba yake ta lissafa lissaban an samu matsala tsakanin ubangida da yaransa. To a jihar Kano ba za a samu ba da yardar Allah, domin malaman jihar Kano ne suka yi addu'a. Allah ya ba mu gwamnan da zai zama alheri a jihar Kano. Allah ya ba mu Abba Kabir Yusuf, kuma mun yarda dan mutane ne, ɗa ne ba ɗar ba, ba irin waɗancan ƴan awon igiyar da suka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butul Da butulu ba. Da yardar Allah wannan gwamnatin da za a yi sai an yi ta takara da sanin ya kamata, kuma wacce za a taimaki dan mai ƙarar da ɗan mai yalo.
Amma baka ji ana ganin kamata ya ƙyale shi Abban ya yi wa al'ummar jihar Kano abin da ya dace, bai dace a ce shi Kwankwason yana tsoma baki ba?
Ina gaya maka, ai duk abin da Kwankwaso zai tsoma baki akan Abba Kabir Yusuf irin ra'ayi ne wanda ya zo daidai. Shi a Kwankwaso yana so a gyara education, a gyara harkar lafiya da makamantan wannan, a kai dan mai ƙara da ɗan mai yalo waje zai ilimi ya san inda ya dosa.
Abban ba shi da nasa ra'ayin da zai wa al'ummar jihar Kano.
Maka dan Juma ne da dan Jummai da Abba Kabir Yusuf mutum ne mai tsari, gwamnan jihar Kano elected, wanda ya san ciwon mutane, ya san ciwon kansa. Hatta a ɗari ban na gaya maka ba, Abba fa muridin shehu na Hausawa ne fa. Dan in suka yi tsintuwa ba sa ɗauka ma, ballantana kuma a ce za su ɗauki kayan wani. Da yardar Allah za a yi Kano sabuwa, kuma za a taimaki ɗan mai ƙara da ɗan mai yalo, kuma matsalar da ake cewa za ta faru muna gode Allah ba za ta faru ba. Kuma shehu ɗere ba dole a yaba maka, domin kana tunanin cewa yanzu ba za a karɓi gwamnatin ma ba a kotu ba da makamantan wannan, kayan da cewa za a yi gwamnatin ma za a samu matsala, to matsala babu. Amma idan kana tunanin cewa baka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ka je ka tambayi sakataren gwamnati, zai gaya maka waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum ne mai tsari wanda ya san ciwon ɗan mai ƙarar da ɗan mai yalo, ba irin gwamnatin kuma ta awon igiya.
To amma baka ganin ana kallon kamar akwai wasu abubuwan da ake ganin kamar ra'ayin Kwankwason ne za a dinga tafiya da shi, ba ra'ayin shi Abba?
Alhaji, idan ra'ayin Kwankwaso ya zo daidai ya bawa Abba cewa ya kaza ya bar kaza a jihar Kano, Kano za ta yi kyau. Domin Kwankwaso ya yi gwamnati a jihar Kano, an ga har yanzu ba a irin tasa ba. Idan gwamnatin Abba ta zama irin ta Kwankwaso ce, ai mu mun gode Allah in
Ba yayi nasa shi shekarun ya gama ba, ya matsa gefe ya ƙyale shi ma sabon gwamnan da zai zo ya taka sa rawar da al'umma za su gani.
Ina gaya maka fa ba wanda ya wuce fa a bayan shawara, tun da kan magabata na addini ma da na siyasa, kowa yadda da cewa ana ba dan adam shawara kuma ana musanyen experience. Don Kwankwaso ya ba Abba shawara, ina ganin cewa mu shawarar sa mun yadda da ita mai kyau ce, domin yayi mun gani, bai yi ta yan awon igiya ba.
Habibu Saddam Makwarari kenan, lakabin ɗan mai karas. Kuma kafin shi a shirin mu da ya gabata an ji Nura Gambari mun gata na yin irin wannan martani ga Shehu, wanda shi ma Nuran a yau yake karɓar nasa martanin daga Sale Kalakawo.
Kai yanzu ka shigo Kwankwasiya kuma baka san Kwankwasiya ba, kuma hanyar da ka ɗauka ma ba ta sanin Kwankwasiya ba ce. Domin idan kana magana da cewa shi Shehu yana kallon abin da zai samu ne ko menene, kai ma halayyar ka irin wannan ce, dan halinka ka faɗa. Kowa ya san Shehu Isa Direba waye shi a wannan harkar, kuma me yake yi, kuma wace irin sana'a yake yi. Amma tunda baka bincike, ka je ka bincika ka ji tsakanin Shehu Isa Direba da Baffa Bichi wane ne dan kasuwa kuma waye ke kasuwanci. Kuma kana maganar abin da Shehu zai samu, ai kai ake kallo da wannan alƙiblar da kake da ita ta me zaka samu, domin duk mutumin da ka san yana bayarwa, in ka rabu jikinsa sai ya kore ka. Haka kuka yi da Musa Ilyasu Kwankwaso shekarar da Jonathan ya zo Kano karɓar Malam Ibrahim Shekarau, bodyguard ka ringa yi wa Musa Ilyasu Kwankwaso saboda Musa yana da abun bayarwa a wannan lokacin. Ni na sani, kai ka san haka. Sannan abu na biyu, Nura Gambari mun gata, kana yi wa Shehu Isa Direba gorin gari, sai abin ya bani mamaki ka ambaci Katsina. A cikin mutanen da suka gyara wa Baffa Bichi rayuwa, mutanen Kano suka san Baffa Bichi. Baffa Bichi isan kansa, aka san wane ne Baffa Bichi, har ake iya kwatance da Baffa Bichi. Dan Katsina ne ya ɗauki mukami ya baiwa Baffa Bichi, ba ɗan Kano ba, ba kuma ɗan Bichi ba, ɗan Katsina ne ime da Baffa Bichi abun kwatance a Najeriya. Sannan abu na biyu shine abin da nake gaya maka, idan kana maganar yin raddi ko kuma kana magana a rediyo, kai da ka san me kake yi ma, da ka fahimci yadda rayuwa take, wallahi da baka yi magana ba. A wannan gidan rediyon ka fito ka faɗa a godiyar da kake na an halarci ɗaurin aurenka, kake gaya wa al'ummar jihar Kano masu hankali cewa Baffa Bichi ya gayyato maka profesa sama da 40 sun zo ɗaurin auren gidanka, wadda ko jami'a za a buɗe a gidanka, idan jami'a ka mai da gidanka aka ce yau profesa 40 sun zo, ina mai tabbatar maka cewa an yi wa wannan jami'ar kara, ballantana ɗaurin aure. Kuma ko shi Baffa Bicin da yake jami'a zai aurar da yarsa, aka ce profesa 40 sun zo ɗaurin aure gidansa, wa'annan professors ɗin sun yi masa kara, ba wai ganin kai karan kaɗa miya ba. Kuma kai da ka san me mutane suke kallon ka, wallahi da baka yi magana ba, domin iya kamanninka, tunaninka, mu abin da muka lissafa ka da kai, girman ka ba shine kai ba, kai kuma ba shine girman ka ba. Abin da kake faɗa daban, abin da jikinka yake nunawa daban. Kai ka fito ka nuna tsabar kalar ka, kai wane ne, kuma mutane suka fahimci a matsayin da ka nuna kai ɗin kai wane ne.
Matashi Sale Kala Kawo ɗan jam'iyyar APC a Kano. A yayin da ake dambarwar girka sabuwar gwamnati da yadda za ta kasance, su kuwa mutanen jam'iyyar PDP irin su Yusuf Zara Ƙofar na Isa leƙowa suka yi da ƙalubalantar wada masu bisa yadda yake ganin baiken sanata Malam Ibrahim Shekarau a dalilin faɗuwar jam'iyyarsa a zaɓe.
Wai sai ji wada ma su ina sukan Ibrahim Shekarau, wai ina ta shine isa ba a zaɓe su ba. Yanzu wada ka manta kamar hukumar Gwale, ka manta lida ne ni cewa fa na yi a zaɓi Garba Diso, aka zaɓi Garba Diso, muka yi kundin kaza. Ai magana da ake shine PDP. Kaga idan haka ne Ibrahim Shekarau ya saba zaɓi PDP ba, ashe ina da mutane. Ba mu da dan majalisar jiha ko guda ɗaya, ba mu da dan majalisar wakilai ko guda ɗaya, ba mu da sanata ko guda ɗaya cikin jam'iyyar PDP. Ni da ina da kan shugabannin PDP da kai na zan sauka daga PDP domin ba zan iya ba. An kashe PDP, akwai mutumin da a cikin jam'iyyar PDP yake kullum ina tare da sagagi, ina ba shi data ana ragargaza mu. Kuma yanzu a dawo ku ringa cewa wani bayan Shekaru shi ne yasa ba a zaɓe ku ba. To idan haka ne National Working Committee na PDP na ƙasa a je a baiwa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau haƙuri, i dawo ice a zaɓi PDP tunda ina da mutane, mu ba mu da mutane. Ai yanzu gashi za a yi congress a cikin jam'iyyar PDP, Shekaru zai kawo mutanensa, tsohuwar PDP mu kawo mutanenmu, mu ga wane mu da ma mutum muke yi ba jam'iyya ba. Da jama'a take a nan rahama take. Idan Shekaru ya mutane wallahi shi za mu bi.
To amma kuma ai jama'a suna ganin cewa ma gaba ɗaya ƙuri'un da ake ta ikirarin za ku kawo kafin zaɓe sama da miliyan kaza ba ku kawo rabin su ba ma.
Suwa?
Al'ummar gari yanda kuka fito kuna ta cewa ku za ku ba wa Atiku ƙuri'a miliyan kaza, za ku ba wa ɗan takarar ku na gwamna ƙuri'a miliyan kaza, duk ƙuri'un naku ba su cika cokali.
Alhaji ni fa ban ce ai Atiku ba, Tinubu na ce ayi, kuma aka yi Tinubun ci zaɓe. Alhaji da gaske muke talan takarar nan, na yi tallan Kawu Sumaila ya ci zaɓe, duk inda Kawu Sumaila ya faɗa a takara wallahi sai ta zaɓe. Na yi tallan Barau ya ci zaɓe, duk inda Barau ya shiga kowace jam'iyya ce sai ya ci zaɓe. Na yi tallan Garba Diso ya ci zaɓe. Ai ni na gode wa Allah na kada wa dama su takara sana'a. Wai yau ka zo kana suka Shekaru, wai abin mamaki kuma kana yaban ya Hayaba Gobiri. Ni da kai fa gaya mun kake cewa Hayaba Gobiri ya ce ka da bisa Digwali, yanzu gaba ɗaya kai ma ka zama fanka.
Anya kuma mai sauraro ba zai ce Yusuf Zara ya hau katanga ba.
A katanga? Ai ba katanga nake ba, dan jam'iyyar PDP ne, amma kundin kaza duk wanda mutum na gari muke ɗauka mu yi. Idan baka da kirki wallahi ba za mu yi ka ba.
Yusuf Zara a ƙofar na isa kenan, shugaban sautin PDP da tsarkake ta na ƙasa. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Bello Usman Gada, wanda ya shigo ɗauke da wata shawara ga gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. A cewarsa ko da makusanta ne aka yi sa'a suka ji shi, to ya kamata su miƙa wannan saƙo na cewa akwai masu fishi da fushin wani kuma 'yan tayi daɗi a jikinsa waɗanda ke neman shafa masa kashin kaji.
Akan cewar kamun da yawa 'yan uwanmu masu magana a kafafen yaɗa labarai, gaskiya wanda duk suka bashi wannan shawara wato ba su masa adalci ba, domin ba su bashi shawara wadda za ta taimake shi ta taimaki mutuncinsa da darajarsa ta ɗore gurin al'ummar jihar Jigawa ba. Domin dalilin da yasa na faɗa haka, duba da wasu jihohin takwarorinsa neman afuwa al'ummar da suka mulka suke domin lokaci ya ƙare, amma a waye gari wanda yake jikinka saboda tashi buƙatar ya kunso tashi buƙatar ya sa ka yin abin da zai zubda ma kima, ina ganin wannan ba daidai ba ne.
To baka ganin wala Allah wanda suka yi maganar ko wata Allah sun yi wani abu da ya saba ka'ida ne ya sa doka ta yi aiki akan?
Ko da baki suka faɗa yanzu, ni na san da sun faɗi fara, sadda suka faɗi fara kuma an ji daɗin ta, bai kamata yanzu da suka faɗi baka a maida musu martani ba, domin duk mutumin da ya ce yana son ka da safe da yamma ya dawo ya ce bai son ka, to akwai dalilin da yasa ya faɗa haka. Ya kamata a ce taimakon su aka yi, duba hujjar ma faɗin magana aka yi, kuma menene kamar yadda na faɗa, tunda ana neman afuwa gaba ce ta neman afuwa, kamata a ce an nemi afuwa. Da haka nake son in yi kira ga sabon gwamnan jihar Jigawa Dr. Umar Namadi ya kula da wayancan mutane wanda suka baibaye gwamna Badaru suka kuma hana Badaru yin abun arziki ga al'umma, sannan kuma yanzu suke son wasu ba za ta mutu ba, za su ci gaba da rayuwa jikin gwamnatin Dr. Umar Namadi. Yayi nesa da su, kada ya da irin waɗannan mutanen ko kaɗan kai mu'amala da su a cikin gwamnatinsa.
Kana ganin akwai waɗanda suke shirin su ci waccan gwamnatin kuma su zo su shiga wannan gwamnatin ma a dama da
su? Ne ma yanzu suka goga wannan kashin kajin ga mai girma gwamnati suka sa shi kama waɗannan mutanen, domin shawara ce a baibaice suka kawo mai ita domin su su amfana, shi kuma in ya so duk abin da zai samu na ɓaci ko na bakin jini ya same shi, domin ba su ta shafa ba. Shi yasa nake kira ga Dr. Umar Namadi ya lura da irin waɗannan mutanen da suke jikin gwamna Badaru, ya san cewar ya kare kansa daga mu'amala da su a gwamnatinsa mai zuwa da za a kafa insha Allah.
Matashi Bello Usman Gada kenan, ɗan siyasa daga Kazauren jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa nan jihar Kano kuma, gwamna mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje ne ke ci gaba da ɓarje guminsa wajen furzar da maganganun da ke ransa kafin 29 ga watan Mayu, wanda a yau ma muka jiyo gwamnan a yayin kaddamar da wasu ayyuka yana cewa jahili ne kurum zai ce wata gwamnati ta bar aiki bata kammala ba, don haka shi ma yana roƙon gwamnati mai zuwa da ta kammala waɗanda ya faru.
Jahili ne kawai zai ce wata gwamnati ta zo ta ba ayyuka ba a kammala ba. A'a, ba haka ba ne. Ai gwamnati haka take dama. Wani ya fara ya kammala ya bar wani abu wasu su zo su kammala. Alhamdulillah, sanda muka zo mun tadda ayyuka wanda ba a kammala ba. Kuma mu ba mu zargi waccan gwamnati don ba ta kammala ba, domin ba za ta iya yin komai da komai ba. Abin da ta iya kammalawa ta iya kammalawa. Abin da ta bari ba wai kuɗin aljihunsu ba ne, kuɗin al'ummar jihar Kano ne aka yi amfani da su. Kuma an fara wannan ayyuka domin ana ganin suna da amfani. Saboda haka mu su wane ne mu zo mu ce Wani ya fara aiki mu ce ba za mu kammala shi ba. Saboda haka muka yi ƙuduri, muka yi niyya, muka kammala irin waɗannan ayyuka. Saboda haka mu ma kuma gashi tarihi ya maimaita kansa. Mun ƙirƙiro manya-manyan ayyuka, mun kammala wasu, ba mu kammala wasu ba. Wanda ba mu iya kammalawa ba, to dama muna fata gwamnati mai zuwa, ko gwamnatin NNPP ko kuma ta APC, Allah ne kawai ya sani. Suna roƙonsu su ci gaba da abin da suka tarar, maimakon su yi kuka su ce an masu aiki. Wannan tunani tunani ne na jahilci.
Excellency Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.